أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin nono. Amma kamar kullum dai, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking, sannan ku yi sharing bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. A fassarar nono a mafarki, wato dukiya ne na halal wanda babu wani wahala wajen samun shi. A wanda a cikin mutane, ko mace ko namiji, sai ga nono a hantsansa yana fitowa ko ya taru a ainihin saman ƙirjinsa kenan, to wannan mai mafarki yana nufin zai tara dukiya a rayuwarsa. Zai tara dukiya a rayuwarsa. Idan kuma a hantsansa ne duka guda biyu, ba ɗaya ba, hantsansa na gefen hagu da na gefen dama, sai ya ga nono na ɓuɓɓugowa, ya ga nono na yana ɓuɓɓugowa, to wannan mafarki yana nufin duniya da abin duniya za su riƙa ɓuɓɓugowa a gare shi. Za su riƙa ɓuɓɓugowa a gare shi, zai samu abin duniya kenan da yawa. Idan kuma mace ce sai ta ga nono a ainihin hantsanta, sai ta ga ga nono nan a mafarkinta kenan, amma a zahirin rayuwa a farke kenan ba ta da nono, ba ta da nono a rayuwanta na farke, amma sai ta gan shi a mafarki a ƙirjinta. Ko kuma sai ta ga gashi tana shayar da wani yaro ko wata mace ko wani namiji, kuma gashi ta a zahirin rayuwa ba ta da nono. To wannan mafarki yana nufin ainihin ƙofofin samun duniya za su kulle ga mai shayarwan da kuma wanda ake shayarwa. Domin shi nonon mutum a mafarki ɗauri ne kuma ƙunci ne ga mai shayarwa da kuma wanda ake shayarwa. Idan kuma mutum namiji sai ya mafarki gashi ya ɗauki hayan wata mai shayarwa ko ya siya wata mai shayarwa domin ta shayar da ɗan shi nono, ya ɗau hayanta ne zai riƙa biyan ta wata-wata, ko kuwa a'a ya siye ta ne gaba ɗaya domin ta riƙa shayar da ɗan shi da ya haifa nono. To wannan mafarki yana nufin shi wannan mai mafarki zai raini ɗansa akan irin ɗabi'unsa. Idan mutumin kirki ne, to insha Allahu zai raini ɗansa akan aiki na kirki irin wanda yake aikatawa. Idan kuma mutumin banza ne, to abin da zai faru kenan. Allah ya kiyaye mu. Amma dai shi Sheikh Abdulgani Annabalasi, abin da shi kuma ya faɗa akan nonon mafarkin nonon mace, in mutum ya ga ya tsotsa, kawai tsotsan nonon yayi, ba wai yana ta sha ba, ya ɗan tsotsa a mafarki, to shi a fassaran shi ya ce wannan mai mafarki zai samu dukiya da kuma riba insha Allah. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga yana tatsan nonon taguwa, wato ainihin raƙuma kenan, bayan yana tatsa kuma yana sha, to wannan mafarki yana nufin shi mai mafarkin zai auri wata mace ta gari ta ƙwarai insha Allahu. Idan kuma mai mafarkin yana da aure, to hakan na nuni da ainihin zai haifa ɗa, za a haifa masa wani ɗa mai albarka in Allah ya yarda. To kuma haka zalika wanda shi ma ya mafarki sai ya ga yana tatsan nonon shanuwa, ainihin nonon sanuwa yake tatsa kuma yana sha, to wannan mai mafarki idan bawa ne shi, to da izinin Allah zai samu ‘yanci. Idan kuma talaka ne shi, to zai samu dukiya in Allah ya yarda. Sannan kuma idan nonon akuya ya ga yana sha, yana tatsa yana sha, to wannan mafarki yana nufin mai mafarkin zai samu hutu da farin ciki a rayuwarsa insha Allah. A nan muka kawo ƙarke daga fassarar mafarkin nono insha Allahu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking bidiyon mu, sannan ku sharing domin 'yan uwa su amfana. Kuma ko da yaushe ku sa a bayan zuciyanku cewa ba wai mu ne muke fassara muku mafarki a yanda muka ga dama ba, mu ma ɗiba muke yi daga littattafan magabata sannan mu fassara su, wanda su ma suna fassarawa ne da hujjojinsu ga ayoyin Ƙur'ani.
Da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu mukan ɗebo daga littafai da yawa ne sai mu haɗa, sannan mu fidda wanda za mu fidda, kuma mu ainihin fassara muku shi a hanya mafi sauƙi. Kuma muna jira muna sauraron tambayoyinku a sashin comment ɗinmu insha Allah, wanda za mu amsa muku a rubuce mu amsa, wanda kuma za mu yi muku bidiyon shi mai muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.